Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Dan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda za a shigar da case ɗin Jannat kotu, inda iyayen suka yi shawara akan mahaifinta kawai za a ɗaukar wa lauya, ita kuma a barta ta ƙarata can. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Jalal yana fita gidan Ummi shi ya tafi, sai da ya daidaita nutsuwarsa kafin ya shiga cikin gidan. Ya same ta zaune a falonta tana karyawa. Cikin ladabi ya gaishe ta, ta amsa fuska sake. Ya samu wuri ya zauna yana fuskantar ta. Ta ce, "Jalal, da fatan kana lafiya." "Lafiya lau Ummi." "Masha Allah. Jalal, ina so ka ƙara ƙaimi wajen ibada da addu'a domin neman tsari. Wallahi cikin kwana biyun nan ina yawan mugun mafarkai da kai." Gabansa ne ya faɗi ya ce, "Ummi, addu'a ki ta fi komai a gona. Insha Allah babu wani abu da zai same ni sai alkhairi." "Haka ne kam, ni dai na gaya maka ne ka dage. Ɗazun nan ma na sanya Amna ta je ta siyi ƙosai an yi sadaka da shi." "To na gode Ummi, Allah ya saka miki da gidan aljanna." "Amin Jalaluddin, Allah ya maka albarka." "Amin Ummi, ina Amna take?" "Ai ta tafi makarantar boko." "Okay, bari na wuce wurin aiki." "To a dawo lafiya." Ya amsa da amin sannan ya wuce abin shi. Ko da ya fito ya ji damuwar da yake ciki ta ɗan ragu. Rahama tana zaune tare da maminta a falo ta ce, "Mami, na ji Abi na maganar shigar da su Jannat kotu. To gani na yi Abba bai mutu ba kuma Jannat ‘yarsa ce. Abu ne na family, ba shi kenan magana sai ta ƙare ba?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Shari'a saɓanin hankali. A naki ganin kenan, ai ya zama dole a shiga kotu domin a yanke mata hukunci don ya zama izina ga masu son aikata irin laifinta." Hawaye ne ya sauka a kuncinta ta ce, "Mami, me yasa haka? Wallahi Jannat ba za ta nemi kashe Abba ba da gangan, ƙaddara ce kawai ta auka mata." "To Rahama, ya za mu yi? Su kansu ‘yan uwanta sun ce dole a je kotu kuma sun ki ɗaukar mata lauya, kin ga sai dai mu bi lamarin da addu'a ko?" Rahama ta soma kuka ta ce, "Allah sarki ‘yar uwa. Muna murna mun kusa fara exam da WAEC mu shiga jami'a, ashe ba haka ba ne. Allah ga baiwarka nan, ka sassauta mata, ka fidda ita a cikin wannan lamarin, ka sauya mata da alkhairi." Mami ta ce amin. Ta ce, "Mu je mu ɗora abinci kafin magariba ta, kin ga za mu kai asibiti sannan za ki kai wa Jannat ita ma." Jiki a sanyaye suka nufi kicin, zuciyarsu cike da sake-sake. Afra yau wani iri ta yi ne a gun aiki. Lokacin tashi bai yi ba ta dawo gida. Sheɗan ya ƙi barin zuciyarta, yana tuna mata abin da ta gani ɗazun. A haka ta yi girki, ta samu ta watsa ruwa, ta sa kaya marasa nauyi. Sannan ta kwanta saman doguwar kujera ta soma chatting da ƙawayenta. Gaba ɗaya ta manta ba ta yi sallah azahar ba balle la'asar. Da aka kirawo yanzu yanzu. Chatting ɗinta take da ƙawayenta, tuni ta mance da wata damuwa. Ta ci gaba da tattaunawa akan bikin ƙawarta Farida da za su yi. Jalal ya shigo falon da sallama, cike da farin ciki ta amsa mishi, amma bata tashi daga inda take kwancen ba. Zama ya a kujera mai mazaunin mutum ɗaya ya ce, "Afra, na dawo amma kin yi biris da ni, yanzu haka ko sallah ma baki ba ko?" Tashi ta zaune tana zumbura baki. "Ai yanzu zan tashi na yi." Ɗaura fuska ya ce, "Amma ba na hana ki jinkirta sallah ba? Sallah fa ba abin wasa ba ce, tana gaba da komai. Kuma in mutuwa ta riske ki yanzu, me za ki je ki ce?" "Iyi Afra, wannan shine abin da yake haɗa ni faɗa da ke. Ni da ke kuma wallahi ba za mu taɓa jituwa ba in dai ba za ki gyara halinki ba, tunda ke ba ƙaramar yarinya ba ce." Tashi ta fu ta wuce ɗakinta ba tare da ta ce komai ba. Tsaki ya ja ya ce, "Allah ya shirye ki." Ya miƙe ya wuce ɗakin shi. Ruwa ya watsa sannan ya sanya ƙananan kaya ya fito falon, still bata fito ba. Key ɗin motarsa ya ɗauka ya fice zuwa wurin abokinsa Barista Bashir. Jalal ya samu Barista Bashir a gidansa shi kaɗai yana duba wasu takardu. Suka tafa, Jalal ya ce, "Mutumina, ya aka yi ne? Na ga kana bakin aiki ne ko?" "Bari kawai Jalal, wani case gare ni mai cike da sarƙaƙiya. Jiya aka bani shi kuma next week za a shiga kotu."
Jalal ya gyara zama ya ce, wani irin case ne haka da har zai saka ka cikin damuwa? Kai da na san ka jajirtacce ne. Wata yarinya ce wacce ba za ta wuce shekara 17 zuwa 18 ba. Ta nemi kashe mahaifinta, Allah da ya sa kwanan shi na gaba bai mutu ba. Wani irin shock Jalal jikinsa ya ce, subhanallahi, wannan labari da firgitarwa yake. Anya tana da lafiya kuwa? Yana da kyau a kai ta asibitin masu duba ƙwaƙwalwa don tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarta. Murmushi Bashir ya yi ya ce, na zanta da 'yan uwanta, sun tabbatar da lafiyar ta ƙalau. Gobe zan je na ga yarinyar insha Allah. To Allah ya kyauta ya kare mu daga sharrin zuciya. Amin dai, ya Madam Afra? Dariya ya ce, tana nan lafiya lau, za su yi biki a wannan satin na ƙawarta Farida. Da ka ƙi yarda mu haɗa ku. Dariya ya ce, lalle fa. Ni kawai tarbiyyar ta ce ba ta yi mun ba ne, amma ba laifi, tana da kyau. Tsaki Jalal ya ce, kai dai ka sani. Nan suka ci gaba da hira cikin nishaɗi. A asibiti Momi na zaune da 'yan uwanta sai sa Anti Saudat. Ya Amir ya fita tare da Abi. Hira suke kasa kasa saboda kar su damu Abba. Duk hira kuwa akan zancen Jannat ne. Momi ta jinjina kai ta ce, har yanzu ban yarda Jannat za ta aikata haka ba. Gani nake kamar a mafarki wallahi. To ya za mu yi? Sai dai mu yi ta addu'a da kuma ƙara haƙuri. Abba ne ya buɗe ido ya ƙare wa saman ɗakin da yake kallo. Ganin sandar da ake rataya ruwa ya sa ya gane tabbas a asibiti yake. Juya ya gefensa ya ga Saudat kanta a sunkuye tana karanta wani littafi na addu'a. Buɗe baki ya cikin dashewar murya ce, Saudat. A razana ta ɗago ido wanda ya fara kawo ƙwalla ta ce, Abba, alhamdulillah Momi, Abba ya farka. Ai sai duka suka miƙe suka isa wurin gadon da yake kwance. Bin su yake ɗaya bayan ɗaya da kallo. Cikin sanyin murya ya ce, ina Jannat? Momi ta ji gabanta ya faɗi kamar ya tsaga mata kai biyu. Babu wanda ya tanka masa illa Momi da ta kalli Saudat ta ce, je ki kira Dr. Z ki shaida mishi ya farka. To kawai ta ce ta fice da sauri. Dr. Z tare da Saudat suka shigo, ‘'yan gwaje-gwaje ya yi ya rubuta a cikin folder ɗinsa ya ce, alhamdulillah, jiki ya yi kyau. Yanzu ku samo abinci mara nauyi a bashi kamar tea ko indomie ko kuma faten dankali Irish. A kula sosai in zai ci abincin, ku kira nurse, ita za ta bashi. To Momi ta ce tare da yi mishi godiya ya fice. Nan take Momi ta kira Inna Inde da ta yi wa Alhaji fatan Irish. Cike da farin cikin jin ya farka ta amsa da to, sannan ta yi mishi addu'a samun lafiya. Anti Sauda ta kira dangi ta shaida musu da farkawa Abba. Kankace meye mutane suna ta shigowa sun cika ɗakin, kowa na yi mishi sannu. Jalal ne kwance cikin dare, bacci ya ki ɗaukan shi, tunanin hanyar da zai ɓullo wa Laila yake. Ya rasa waye zai tunkara da maganar. Dalilin zuwansa ɗazu kenan wurin abokinsa Bashir, amma ya kasa gaya mishi. Tunowa da ya yi da labarin Jannat ya ji ransa ya ƙara dagulewa. Tsanarta da ƙyamatar abin da ta aikata ya ji ya ɗarsa a ransa. Tsaki ya ja ya ce, ke duniya budurwar wawa, wanda bai zo ma tana jiran shi. Duk yanda ni na tsinci kaina a matsala Hajiya Laila, sai na ji tawa nafila ce a kanta wannan yarinyar da ko sunanta ban sani ba. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka ƙara mana haƙuri da juriya. Domin tabbas mai haƙuri shi ke da riba. Duk wannan bayanin da zuciyarsa yake yi haka bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Abba na kwance bisa gadon shi na jinya, Abi na gefen shi, ya Amir ma haka. Abba ya kalli Amir ya ce, ina Jannat? Tun ɗazu ina tambayar momin ku sun yi min shiru kuma ban ganta ba. Amir ji yayi hankalin shi ya tashi ya ce, Abba, Jannat tana hannun 'yan sanda. Da ƙarfi ya ce, me? Ya aka yi maganar ta tafi haka? Tunda ban mutu ba ai shikenan ko? Abi ne ya ce, ba zai yiwu ba, dole sai 'yan sanda sun sani. Insha Allahu sati mai zuwa za a shiga kotu a yanke mata hukuncin da ya kamata. Hawaye ne ya sauka a fuska Abba, cikin rawar murya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin kaddara ce? Jannat yarinya ce bata san komai na rayuwa ba. Bai kamata a ce ta cancanci wannan hukuncin ba. Jannat, ban yarda za ki iya kashe ni ba. Ban taɓa kawowa za ki iya kashe dabba da hannunki ba, balle mutum. Ihunta na ji na fito daga ɗakina da gudu na shiga ɗakinta. Ban san da wuƙa a hannunta ba.
Sai ya fashe da kuka. Ya Amir ma a yanzu kuka yake yi sosai. Sanda yake wa Jannat ya ji ya ƙara ninkuwa fiye da yanda yake ji. Yanda yake ji da ya tabbatar da santa a jininsa yake. Amma ya zama dole na ajiye son ki Jannat, na nuna miki kuskuren ki akan yunƙurin kashe Abba. Ina son ki Jannat, so wanda ban taɓa yi wa kaina ba. Duk a zuciyarsa yake wannan magana. Abi yana lallashin Abba ya ce, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Mu ƙara haƙuri Amir. Amir fita ya yi don ba zai iya jin kukan Abba ba. Washe gari Jannat na zaune a takure, duk ta yi wani iri kamar wacce ta ciwon wata. Kofur Kamis ne ya zo ya buɗe ta ya ce ta fito. Haka ta bi bayansa suka isa wani ɗaki na ganawa da mutane. Zama ta kan wani benci, ba ɗau lokaci ba Barista Bashir ya shigo wurin ya zauna. Ya kalli Jannat wacce take a takure ya ce, Jannat, na zo nan ne a matsayin lauya mai kare mahaifinki. Ina so kafin mu je kotu na ji wasu bayanai a bakinki. Kuma ina son ki gaya min gaskiya, shin me yasa kika nemi kashe mahaifinki? Ɗago kai ta ce, ƙwarai kuwa ni ce na caka masa wuƙa da hannuna. Amma cikin rashin sani, domin ba zan taɓa iya kashe mahaifina ba. Dan Allah mun je kotu ku yanke min hukuncin kisa kamar yadda na kashe mahaifina. Sai ta fashe da matsanancin kuka. Shiru ya yi na 'yan sakan ya ce, tunda kin kasance da wuƙa a ɗakin ki ya nuna akwai wanda kika yi niyyar kashewa. To wane ne kika so kashewa? Murmushin takaici ce ta ce, malam, babu wata magana a bakina da zaka ji. Ni dai na amsa ni ce na kashe mahaifina, don Allah ka bar ni haka. Ta ƙarasa maganar da kuka. Mikewa ya cikin nuna ko in kula ya ce, in mun je kotu za ki yi wa alƙali bayani. Ko kin ji ko kin so za ki yi bayani. Yana kaiwa nan kawai ya fice. Kofur ya sanya mata ankwa ya tasa ƙeyarta suka fita harabar station ɗin. Mutane ne birjik a wurin. Jannat ta sunkuyar da kai ƙasa, hawaye na malala a kumatunta. 'Yan jarida ne suke ta son kutsawa cikin mutane domin son damar magana da Jannat. Masu aikin gidan TV suna ɗauka. Yaya Amir ne zaune cikin motarsa tare da Kawu Haruna. Hawaye ne kwance a idonsa, kallon yadda ruhinsa Jannat ta lalace yake yi. Tausayinta ya rufe shi, dauriya ya shanye hawayen. Ya isa wurin wani ɗan sanda cikin faɗa ya ce, me haka? Ku sa ta a mota mana, kun bari sai ɗaukan hotonta suke yi. Cikin kulawa ya ce, yanzu za mu sa ta a mota mu tafi. Juyawa ya hawayen da yake ɓoyewa ya sauka daga idonsa. Mota ya shiga ya soma sabon kuka sai da ya mai isassa ba mai lallashi. Dan kanshi ya yi shiru. State CID za a mayar da Jannat. Aka sanya ta a mota suka wuce, mutane kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Afra ce ta shigo ofis ɗin Jalal da sauri ta kunna TV ta ce, mai Jalal, kalli TV, ga yarinyar da aka ce ta nemi kashe mahaifinta amma sun ki buɗe fuskarta ba a ganewa. Live news ake nunawa. Tsaki Jalal ya ce, to me abun son gani a fuskarta? Ni san bana son jin ana labarin ta ma domin raina ɓaci yake. Murmushi ce ta ce, Jalal, ni ko so nake a ce ina gari da sai na je kotu don in sha kallo. Ni ba ina ganin duk yanda aka yi akwai dalilin da yasa ta so kashe shi. Ke malama, tashi ki tafi, zan ci gaba da aiki. Kuma ko da kina gari ba zan baki izinin zuwa ba. Na tsane ta da halinta gaba ɗaya. Kawai ta ce ta miƙe ta fice, alamar ta yi fushi kenan tunda ya gwale ta. Dariya ya ce, baby Afra kenan, akwai ki da rikici. Kawai sai ya ci gaba da aikin shi. Asalin Jalaluddin na asalin Fulanin Zamfara ne a ƙaramar hukumar Maraɗi. Mahaifinsa Usman da mahaifiyar shi Hadiza an musu auren haɗin zumunci ne. Su Fulanin tashi ne tun kakanninsu ba sa zama wuri ɗaya. A haka suka yada zango a mahutar Kaduna. Suka yaɗu sosai a wurin. A nan aka yi auren Baba Usman da Ummi Hadiza. Sun samu haihuwar ɗa namiji suka sanya mishi suna Khalid. Baba bai samu karatu mai zurfi ba na boko, ya fi yin karatu na addini. Yana sana'ar sai da kayan lambu a kasuwar Central Market ta jihar Kaduna. Ya yi suna sosai kasantuwar shi mutum ne mafaɗaci. Da an ce Baba mai kayan lambu, mutane sun san shi. Khalid na da shekara 3 ya yi wani ciwon zazzaɓi mai zafi wanda shi ne ya ajalinsa. Bayan shekara 1 Ummi ta kuma haihuwar ɗa namiji suka sanya mai suna Jalaluddin.
Jalal ya taso cikin gata, Ummi tana ƙoƙarin bashi tarbiyya sosai da kulawa. Yana da shekara 5 Baba Usman ya rasu ya bar cike da jimami. Mutuwar fuji'a yayi, an kwanta da shi aka wayi gari babu shi. Dangi sun koka sosai, mutane na ta yaban halayyarsa. Bayan sadakar 40 Ummi ta koma gidan mahaifinta, Babba Maude, a can ta gama idda. Bayan wata guda, ɗaya daga cikin abokin Baba ya zo neman auren Ummi. Ba ɗauki lokaci ba suka daidaita kansu aka ɗaura musu aure. Ta tare a gidansa da ke cikin Kaduna, unguwar Rimi. Alhaji Hashim yana da mata ɗaya mai suna Aisha da yara uku, Nabila ce babba, sai 'yan biyu Hassan da Usaini. Suna zaman lafiya sosai da Ummi. Alhaji Hashim ya riƙe Jalal tamkar ɗan cikinsa, shi ke biya mishi kuɗin makaranta da komai. Bayan shekara 10 Ummi ko barin wata ba ta taɓa yi ba, ta cire rai da haihuwa. Alhaji Hashim ya kuma ƙara aure, ya auri wata yarinya budurwa mai suna Hauwa'u. Duk ya haɗa a gida ɗaya, ya haɗa kansu ba sa rikici, da yake namiji ne tsayayye. Bayan wata 9 Hauwa'u ta haifo ‘yarta mace ƙatuwa mai kama da ita sak. Suka sanya mata suna Amina, sunan mahaifiyar Alhaji Hashim, suna kiranta da Amna. Shekarun Amna 2 Hauwa'u ta kuma samun ciki. Wannan karan cikin ya zo mata da gardama domin sosai take laulayi, wanda shi ne ya sanadin ajalinta. Bayan rasuwar Hauwa, Alhaji Hashim ya ɗauki Amna ya damƙa wa Ummi ta ci gaba da riƙonta saboda ita ba yara a gabanta. ‘Yan uwan Hauwa'u sun so ɗaukar Amna amma Alhaji ya hana su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.